Wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A gurguje, saƙonni ne da suka shafi zakkar fidda kai. Bahaushe kan ce zakkar fidda kai, mai yiwuwa abin da yake nufi zakkar fitar da kai daga cusa kai da aka yi cikin abin da bai kamata. La'alla a dalilin azumi mun faɗa cikin laifukan da ke iya yakushin azumin mu. To a fitar da kai a dalilin wannan ba da zakka. Shi yasa aka ce tuhuratan lisa'im wa tu'matan lil masakin a cikin hadisi. Azumin zakan fitar da kai tuhuratan lisa'im, tsarkakewa ne ga shi, kaga fitar da kai ɗin ke. Wa tu'ma kuma abinci ne ga dukkanin miskini. Shi yasa ruwaya guda biyu, ɗaya hadisin na ya ambaci sinfi na abinci iri kaza da ciku da alkama da zabibi da dabino. To amma a ɗaya ruwayar kuma sai yake cewa duk abin da ɗan adam zai ci. Kenan ko garin kwaki ma kana iya ba da zakka da kai. Wannan saƙon farko kenan. Na biyu, wannan zakka mutum zai fitarwa dukkanin ɗan gidan ne. Misali a gida idan ga uba ga matar shi da 'ya'ya 10, kaga rai 12 kenan. Kowane rai za a fidda mai sa'i ɗaya, shine mudunnabi 4, mudunnabi 4 idan ka zuba a cikin bokiti na mutum ɗaya kenan. Mudunnabi 4 idan ka zuba na mutum biyu, wa haka zama. Mudunnabi 4 zai baka sa'i ɗaya. Sannan kuma zakar fidda kai ɗin nan ba kuɗi ake bayarwa ba. Duk wanda ya ce a ba da kuɗi ya saɓa ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa to ai abin da ya sa ya kamata a iya ba da kuɗi saboda talakawan nan idan ka ba su abinci su samu ma hanyar sarrafa abincin. Muka ce wannan falsafa ce, tunani ne kawai kuke yi ƴan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa hikima da basira da wanda shi yana gani da hasken wahayi ne, duk ya san da akwai masu buƙatar kuɗi, amma bai ci a ba da kuɗin ba. Kuma kuɗin akwai shi a zamanin shi, akwai buƙatar kuɗin, duk da haka ya ce abinci. To kai wace hikima kake da ita da wata basira da sauransu? A to ai cikin malaman mazhaba Abu Hanifa ya ce Allah ya ji kan Abu Hanifa, Allah bai aiko mana Abu Hanifa. Allah ya ce wa ma atakum rasul wa ma atakum Abu Hanifa, tare da girmama da muke mai, amma hakikanin girmamawa ka je zuwa ga abin annabi. Saboda haka kar ka ba da kuɗi, wanda ya ba da kuɗi ya saba musulmi. Kuma inda gaske ne taimaka ma talaka za ka yi, ka ba da abincin ka ce to ga suna, sannan ga kuɗi ku taimaka ma. Ka haɗa mai wannan misali.
Saka na.
Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan saƙon kenan. Kuma zakar da kai ɗin nan za ka fitar ne kafin a je sallar idi. Duk wanda ya bayar bayan idi ya ba da zakka ne kawai gama gari farar hula. Shi yasa ake so, shi yasa ake so, shi yasa ake so a ainihin jinkirta ma sallar idi karama dan a waffara dama ga mutane su fidda zakka. Saɓanin sallah babba, ita ana so a gaggauta ne dan a ba mutane dama su samu damar fitar da zakkar, su samu damar yanka layyansu.
Akramakallah, mutum zai iya fitarwa kamar ana gobe a jajiberi ko kuma ana saura kwana biyu?
Akwai fatawar da ke nuna cewa Ramadan na kamawa ka fitar. Amma wannan fatawa ta yi nesa daga ainihin dalili. Za ka fitar ana jajirce saura kwana 2 ka fitar zakka. Sannan idan ka fidda wannan zakka, kaddara kai ka fitar, ka ce Ramadan na kamawa har ka keɓe abincin ka tanada. Kana jiran Ramadan ya zo saura kwana 2 ya ƙare ka fitar, to kaga wannan ya ƙare fitar. Idan kuma ka fitar da wannan zakkar ka aje a matsayin abinci, ka aje inda a iya sacewa kuma ka sani aka sace to sai ka biya. Domin ka kawo ma talakawa cikas wajen haƙƙinsu ko kuma rabinsu.
Na'am ya Sheikh. Dangane da mutum yana da abin da ba shi da abin da zai iya ɗaukar nauyin iyalinsa gaba ɗaya fitar musu da zakka, sai gwargwadon iya abin da zai iya fitarwa da iyakansa. Yaya wannan?
Kaddara kamar da na ba da misali, gida ne ga uwa ga uba ga 'ya'ya 10, rai nawa kenan?
12.
To an ce kowane rai sai ka fidda mai. Kuma gaskiyar magana wannan zakkar ta rai ɗaya ce kawai. Ba shi da abin da ya wuce na rai ɗaya. Yaya zai yi? To ai mu koma tukun. Ai asalin abin ma ga wanda ke da iko ne. Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma addirari, in ji mai al-qawaid al-fiqhiyya. Ai ba a magana dole in ba a da iko, babu iqtidar. Ba a magana haramci idan ga tilasti. Tunda ba a da iko sai mai gida ya fitarwa kanshi kawai. Sauran shi kenan su haƙura sai su shiga cikin wannan ainihin wannan gonar. Kuma yalwar Ubangiji tana da yawa. Aina.
Masha Allah. Na'am ya Sheikh, da dangane da matashi wanda yana da dama da zai iya fitarwa da kansa, shin Ya halatta a kansa fitar.
Yawa, idan matashi yana da iko ne fitarwa kanshi, to sai ga wa mahaifin shi, ba sai kai wahalar fidda min ba. Dama ana kallon ai ƙarƙashin gidan shi. Ai dama duk lokacin da aka fidda yaro daga gandu shi kenan. To ko ba a fitar da shi bai aure ba tukun, amma yana da wadata ya fita mahaifi. Ba ai tsammani ma ake siyo kayan abinci ya bayar a gida. Cewa bana ba sai ka siyo ba, duk na kawo buhun shinkafa za a fitar, buhun masara, buhun alkama, buhun gero, kaza kaza duka daga aljihuna. Idan ku bai yi haka ba, ya fitar wa kan shi kaɗai shi kaɗai ya wuce da mahaifin shi. Ainihin.
Sheikh, Allah ya saka da.
Amin ya rabbal alamin, Allah ya samu dace.
Allah ya saka.